Mijin Hanifa, littafi na 14. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na 14. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata ne daidai inda ƙarshe dai ta yanke shawarin kiran Saif a waya ta sanar da shi. Mintuna kaɗan Saif ya ɗauko ya iso. A littafin da ya gabata a wurin muka dakata. To bari mu wuce kai tsaye. Da mugun mamaki sai ke bin aminin nasa da kallo, abu ne mai kaman wuya kaga Haidar na zub da hawaye. Bai gama karaya ba sai da ya ga irin ramar da Haidar ya yi. Ya ƙara so game da kallon Hajiyan alaman me ke faruwa. Girgiza masa kai ta yi alaman no idea. Ta masa alama da kai akan su tafi sashinsa. Riko Haidar sai ya suka nufi sashinsa sanda yake samartaka. A falo sai ya zaunar da Haidar bisa sofa kafin ya fice ya nufi sashin Hajiya. Ba a jima ba ya dawo da bottle ɗin wata. Ya tsiyaya a kwab ya miƙa wa Haidar. Ba musu ya karɓa ya kurɓa. Friend, what's all this? What's going on? Why are you in shedding tears? Ban taɓa ganin ka in this condition ba. Please talk to me, Haidar. Me ke faruwa? Dan Allah faɗa min. Haidar ya ɗago jajayen idanuwansa yana kallon Saif kafin ya ce, I failed my parents. I failed myself. I can't have it safe. I can't lose her. Me yasa ta ɓace min? Me yasa? Why things had to happen this way? I love her with all my heart. I love her ever since she was born. Ya riƙe hannun Saif sosai yake kuka. Saif ya shiga basa baki duk da ba wai ya fahimci ma asalin abin da Haidar ke nufi ba ne. Sai da ya yi mai isansa kafin Saif ya ce, I don't get your Haidar, please spell it out. Me ke faruwa? Haidar bai bai wa Saif komai ba, bai ɓoye wa Saif komai ba tun daga farkon zaman su da Hanifa har zuwa abin da ya sanadiyar raba su. Kallon mamaki Saif ke bin Haidar da shi kafin ya ce, Why Haidar? What on earth could possible make you do that? It just doesn't fit in my head. Haba Haidar, haba, that was so awful. You should did have done that. You have made a hug mistake. I don't know, Saif. I was stupid. Saif ya fuzar da iska. Kallon Haidar kawai yake cike da tausayawa. Rawan ɗari Haidar ya soma. Ya takure jikin cikin kujera. Ya kama rawan ɗari tamkar mai jin sanyi na bala'i. Kallonsa sai ya yi kafin ya ce, Are you sick? Bai iya ba sa amsa ba sai ɗaga masa kai da ya yi alamar eh. Sai ya taɓa goshin Haidar ya ji zafi rau. Oh gosh, you having a fever. Tashi mu je asibiti. Girgiza kai Haidar ya ce, No need. I will be fine. Just help me with Panadol. Sai ya girgiza kai kawai ya fice ya nufi sashin Hajiya. Zaune ya same ta a falo ta rabka tagumi bayan ta gama waya da ƙawarta Mami ta sanar da ita komai. Sai yana shirin mata magana ta ce, Hajiya Mariya ta kira ni ta sanar da ni komai. Oh my Allah, give some strength. Ta faɗa haka ne game da sauke numfashi. Sai bai ce, Hajiya, first aid yana ina? Me za ka yi da shi? Haidar ne bai da lafiya, yana da fever. Hajiya ta ce, kuma ai da asibiti kuka tafi kawai sai zai fi ko Saifu? Sai bai ce, a ya kira ya da Hajiya na ci mu tafi yaƙi. Ok, ka duba ɗakin Jamila yana ciki, idan jikin nasa bai yi sauƙi ba sai mu tafi asibiti. To Hajiya, sai ya faɗa game da miƙewa ya shige. Hajiya ta miƙe tana faɗin, barin haɗa masa ruwan shayi. Kwance sai ya samu Haidar ya dukunkune cikin bargo, da ƙyar ya miƙe ya sha magani sannan bacci ya ɗauke shi. Ko da Hajiya ta samu na bacci bata ɗaga ko da Hajiya ta samu yana bacci bata ɗaga shi ba. Sai ya isa sashin Hajiya suna tattauna lamarin. Har kusan magariba Haidar bai farka ba. Sai ya dawo daga sallah ya leƙa shi, ya samu ya tashi yana sallah. Hajiya da kanta ta shigo ta sa Haidar ya saka wani abu a bakinsa. Sai ya kalle shi bayan Haidar ta fita. Bayan Hajiya ta fita ya ce, I will drive you home. Girgiza kai Haidar ya ce, No, I'm staying here. I can't go there, Saif. No, no one is willing to listen to me. Saif ya fuzar da iska ce, shikenan, idan Allah ya kai mu gobe sai mu je mu samu Abba, daga nan mu koma Lagos sai mu je can ɗin. Daga kai kawai Haidar ya koma ya kwanta.
Kana ganin sa ka san ƙarfin hali kawai yake, amma baya jin daɗi. Ko da sai ya samu Hajiya da batun ta ji daɗin hakan, ta ce, "He needs your company. Yanzu ka ɗauko Shema mu kwana da ita." Sai ya miƙe na faɗin, "To Hajiya, sai na dawo." A falo ya samu Shema tana kallo ya shigo, ta ɗale wuyansa tana faman shagwaba. Ya bar ta ita kaɗai, shi ya tafi yawonsa. Zama ya ɗaura ta bisa cinya game da dafe kansa. Shema ta kalle sa cike da kula, ta ga alaman da yana cikin damuwa. "Ya dai sweet, is all well?" Sauƙi ajiyar zuciya ya kafin ya gyaɗa mata kai kawai yana shafa goshin gashin kanta. "To, why the long face?" Ta faɗi haka ne fuskanta ɗauke da damuwa. Murmushi sai ya kafin ya ji hancin ta ce, "Tashi ki shirya mu tafi gidan Hajiya." Shi ma ta kafe shi da ido kafin ta ce, "Wai me ke faruwa ne? Please ka faɗa mun. You making me nervous." Rungume ta yi tsam jikin cikin jikinsa ya ce, "I love you, Shema. I love you so much. Promise me you won't leave me. I will always be together for the rest of my life." Jiki a sanye Shema ta matse a cikin jikinta kafin ta ce, "You know I love you, ya Saif. Ba zan taɓa barinka ba. I will build our family together." Kiss ya manna mata ya ce, "Tashi ki shirya." Ta miƙe ta shirya, da kansa ya ɗauko mata kaya kala biyu. Ita dai sai kallon shi take. "Za mu kwana gidan Hajiya ne?" Ta tambaya. Hannayenta sai ya riƙe ya zaunar da ita bisa gado kaɗai ya ce, "You need to know this. Ko na ɓoye miki zaki sani eventually." Nan sai ya faɗa mata Haidar da Hanifa sun samu misunderstanding and ya nemi Hanifa ma ya rasa. She disappear. Sosai shi ma take kuka tana faɗin where she could have been possible gone. Possibly gone. I don't wanna lose her. Kowa dai baya son ya rabu da ita lalle kam. Rungume ta sai ya shiga bata baki yana faɗin za a same ta da yardan Allah, ta kwantar da hankalinta. Da ƙyar ya samu ya calming Shema, sannan suka nufi gidan Hajiya. Haka Hajiya ta yi ta rarrashin Shema tana bata baki, sai ya tafi wajen abokinsa. Da safe ko da Hajiya da Shema suka leka Haidar, sun tarar da yana bacci. Sosai Shema ta razana da ganin yadda yayan nata ma ya koma. Ta tausaya masa sosai, bata taba ganin yayi irin wannan rama ba. Misalin ƙarfe 1:17, Mamma na rungume da Amal da ke ta faman kuka tana ɗagawa dadinta da Hanifa hannu a babban filin jirgin saman Murtala Muhammad International Airport. Sai da suka ɓace masu kafin suka juya suka shiga mota. Har suka shiga jirgi Hanifa na matsan hawaye. Barista ya miƙo mata hanky da taƙi tana dubansa kafin ta sakar masa murmushi ta karɓa. Daidai lokacin aka soma announcing jirgi za ta tashi, cikin mintuna jirgin su ta ɗaga zuwa jihar Kano. Bayan la'asar Haidar ya ɗan samu strength ya tashi, waya ya yi wa Sa'ib ya ji ya je na ina. Sa'ib ya ce ya fita, ba jimawa ma zai yi ba amma. Haidar ya ce, "Okay, shikenan, ni zan ƙarasa gida." Sa'ib ya ce, "Just wait bit longer, gani nan zuwa Haidar." Gajeren tsaki Haidar ya yi ɗan ya ce, "Kana ina ne yanzu?" Nan sai ya faɗa masa street ɗin da yake. "Ko zan same ka a wajen?" "Fine, sai ka iso." Gefen wani shagon aski mai kyawun gaske Haidar ya yi parking, ya jingina kansa jikin seat yana jiran sai kamar an ce daga kanka. A daidai traffic ya hango wata bayan taxi kamar Hanifa. Zabura ya kuma goge idonsa don tabbatarwa. Daidai lokacin sai ya iso yana faɗin, "Mu ƙarasa solda." Nuna masa motan Haidar ya shiga yi yana faɗin, "Sai look at that car. Hanifa ce ciki. Ka shigo mu bi bayan su, za a ba su green light." Sai ya ce, "Okay, bari in shiga motata." Ba buɗe mota Haidar ya jawo sai ya danna sa ciki ya shiga falfala gudu. Haka ya rinka rough driving da su kar motar ta ɓace musu. Ganin sun ɗau street ɗin unguwarsu ya sa Haidar sassauta gudun da yake. Taxi ɗin ta yi parking daidai gate ɗin gidan Abba. Haidar ma parking ya yi a gefe. Samir ne ya fito daga gaban motan yana murmushi, ya zagayo ya buɗe wa Hanifa. Fitowa ta fuskanta ɗauke da murmushi. Ai kuwa Haidar ya zabura zai nufe su, sai bai yi sauri riko shi. Taxi direba ɗin ya fito ya buɗe trunk ya ciro luggage ɗinsu, Samir ya karɓa. Sannan ya wuce. Sai sannan Hanifa ta lura da motar ya Haidar da ke faki a gefe. Nan ta kuma jin wani mugun tsanarsa na taso mata. Murmushi ta sakar ma Samir ta soma masa labari, suna dariya suka nufi cikin gida kamar wasu masoya. Kan su shige suka ji an finciko Samir.
Ya dawo baya, wata naushi Haidar ya sakar masa hanci sai da ya haɓo. Ya cakumo wuyan Samir yana faɗin, "Munafukin Allah, me ya haɗa ka da matata?" Sai ya shiga jan Haidar yana faɗin, "Please Haidar, behave yourself, me haka kake yi?" Cikin kiɗima Hanifa take kallon Samir cike da damuwa, ta yi saurin ciro hanki ta miƙa masa. "Oh Allah, you are bleeding, ko asibiti zamu? It hurts ko? Ka yi haƙuri, mahaukaci ne, ba mai lafiya ba ne. Mu ƙarasa ciki kafin haukan nasa ya yi tsamari." Da mugun mamaki Haidar ke kallon Hanifa, gani yake kaman ba ita ke maganar ba. Muryan Samir ya dawo da shi daga duniyar tunani da ya tafi. "No, no, kar ka damu, ba sai mun je asibiti ba. Amma ko ai ba bai kamata a bari irin waɗannan mahaukatan ba, sai su illata mutane. Kamata ya killace su a asibiti," cewar Samir. Hanifa ta taɓe baki ta ce, "Ai ya jima a asibitin mahaukata, ina ga ya gudo ne, mu ƙarasa ciki please." Suka nufi cikin gida tana faman masa sannu. Kaman gonki haka Haidar ya tsaya yake bin sa da kallo har suka ɓace masa. Sai ya dafa shi ya ce, "Mu ƙarasa ciki." Haidar ya juyo da dubansa ga Saif sannan ya ce, "Did you hear what they say? Wato mahaukaci ma suka ɗauke ni ko? Yes, I'm going crazy about you, Hanifa." Saif ya ce, "Duk ba wannan ba. Yanzu mu ƙarasa ciki." Haidar jiki a mace ce, "Sai matata nake gani da wani har tana fifita shi a kaina." Sai ya ce, "Please Haidar, let's get going." Tarba mai kyau Abba da Mami suka ma Samir, sai haba-haba suke da shi, har ma da inna wacce take ji kamar ma ta ɗau zani ta ma goya Samir. Hanifa na makale jikin Mami sai zuba mata shigoba take. "Mami, ina su momi na? Ina su Sumi ne, ban gansu ba?" Mami ta ce, "Sumi tana fama registration a nan BUK. Sadi kuma jiya muka kai ta ABU, amma an jima kaɗan Sumayya za ta dawo." Daidai nan Saif da Haidar suka yi sallama. Gaisuwan Saif kawai Abba da Mami suka amsa. Ina ma har da basar da Haidar kamar bata san ma ya shigo ba. Samir ya miƙe na faɗin, "To Abba, ni zan wuce masauki." Abba ya ce, "Abu, ko abinci baka ci ba? Ai ba haba haba dai, bai kamata ba. Ka saki jikinka barista, nan gidanku ne. A ina ne masaukin naka?" "A'a, dama hotel zan wuce Abba," Samir ya faɗi. "Haba Samir, haba barista, don Allah ka ɗauke mu tamkar iyaye, a nan za ka sauka, babu batun zuwa hotel," cewan Abba. Haidar sai satan kallon Hanifa yake, ita ma ta saci kallon nasa yadda ta ga yayi rama kamar yayi wata cuta. Abba ya dubi sai ya ce, "Sai fulla, ga key ɗin guest room a can na maza, ɗauka ka raka shi." Sai ya miƙe yana faɗin, "To Abba." Ya ƙarasa ya ɗauki kaki ɗin. Kai, wai kakakki kuma. Ya ɗauki ɗin. Samir ya miƙe yana godiya. Su Abba suka ce, "Haba haba, ai mu ne da godiya, ka isa ka huta, yanzu za a kawo maka abinci." Mami ta miƙe tana faɗin, "Bari in haɗa masa abincin." Hanifa ta miƙe tana faɗin, "I will hold with you, mami." Abba ya zauna. "Daughter, za mu yi magana, zauna kin ji ko?" Zama tai tana faɗin, "To Abba." Abba ya dubi mami ya ce, "Je ki dawo Mariya. Magana za mu yi." Mami ta ce, "To, I want to take long," kafin ta wuce cikin sauri. Haidar da har a lokacin yake durƙushe yana satan kallon Hanifa, ya hango ɗan sauran bandage a goshinta, take ji gabansa ya faɗi. Oh Allah, me ya same ta? Ina ce ta ce, "Me kake wani satan kallonta? Hankalinka yanzu sai ya kwanta tunda ta dawo." Shafa kansa ya miƙe yana shirin fita, muryan Abba ya dakatar da shi. "Ina za ka je? Dawo ka zauna." Ba musu ya dawo ya zauna. Mami ce ta shigo tana faɗin, "Daughter, ko za ki ci abinci yanzu ne?" "No mami, sai na yi wanka." Mami ta karaso gami da jawo Hanifa jikinta. Abba ne ya gyaran murya ya sama faɗin, "Alhamdulillah, dukan godiya ya tabbata ga Allah wanda ya bayyanar da ɗiyarmu cikin ƙoshin lafiya." Ya ɗago yana duban Haidar kafin ya ce, "Aliyu, ina so ka sanar da mu me ya haɗa ka da matarka har aka yi sakaci da rayuwarta, ka barta ta ɓace maka a garin da babu wani nata." Haidar ya haɗe miyau, ya ɗago yana duban Hanifa. Wani uwar harara ta saka masa gami da kau da kanta gefe. Kirjinsa ya ci gaba da lugude. Yanzu me zai ce wa Abba idan suka san dalilin ɓacewar Hanifa? Ya san abin da ya yi ba mai kyau ba ne. "Kai muke saurare Haidar." Muryan Abba ya katse shi. "Na'am, na'am Abba," cewan Haidar a kiɗime. "I suppose ka ji abin da na ce," Abba ya faɗi fuska babu alaman wasa. "Abba, ga Hanifan nan, ita ta faɗa maka da bakinta." Abba ya juyo yana duban Hanifa kafin ya ce, "Daughter, me ya haɗa ki da mijinki har kika yi sakaci da rayuwarki, kika fice ba tare da saninsa ba?"
Wanda ba dan Allah ya sa kin faɗa hannu na gari ba, da ba mu san yadda abun zai kasance ba. Hanifa baki a ture ta ce, Abba, ai shi ya san me ya mun, shi ya faɗa. Abba ya kuma tambayan Haidar. Gaba ɗaya Haidar ya rasa ma me zai ce. Ba ma son sakarcin kai, ba ma son sakarcin banza. Kar ku mai da mutane ƙananan yara. Mami ta faɗi a hasale. Inna ta kalli wannan, ta kalli wannan, ta kalli wannan, ta kalli wannan. Ikon Allah, ni Mero na ga duniya a wajen yaran nan. Kowa ya ki faɗi, sai dai ya ce wannan ya faɗa. To Abubakar, kar ka kuma sauraren su. Shaƙiyanci ke damun su. Ai sai ku tattara ku koma gidanku, an gama sulhu. Wani ihu ne fa ta sake ta rungume mami tana faɗin, mami wallahi ni ba na son shi, wallahi ba zan koma ba. Cikin kuka ta sama faɗin, wallahi zan faɗa muku abin da ya mun. Banda inna lillahi babu abin da Haidar ke Nana ta cikin zuciyarsa. Shi kenan ta faru ta ƙare, za ta faɗa. Muryar Hanifa ya katse masa tunaninsa sanda ya runtse ido yana sauraren ta. Abba, wallahi kullum giya yake sha ya kuma kawo 'yan matansa gidan. Kuma kullum ya sha giyansa sai ya yi mun mugun dukan tsiya. Ga bauta da nake wa 'yan matansa. Shi ne da azaba ya ishe ni na gudu. Kuka ya kuma kubce mata. Haidar kan hamdala ya cikin ransa, ya fi masa sauƙi da ta faɗi asalin laifin da ya aikata. Abba ya dubi Haidar ya ce, haka ne Aliyu? Abin da Hanifa ta faɗi gaskiya ne? Haidar cikin rawar murya ya ce, haka ne Abba. Gaskiya ta faɗi, amma wallahi na yi nadama, ba zan sake kwatanta makamancin hakan ba. Mami kan bata san ma sanda hawa yake bin kuncinta ba. Haidar, mata, mata Haidar, mata da giya. Inna banda rabka salati tana tafi hannu babu abin da take. Haba dai, ai biri yayi kama da mutum. Shi yasa idan ka tafi kudun nan har baka son waiwayo mu, ashe hole rayuwar ka kake ko? To bari ka ji in gaya maka, jikata ba jaka bace. Da ka san baka son ta, ai sai ka faɗi kafin a aura maka ita. Mugu kawai. Ka fita ka tafi da ‘yar marainiyan Allah tana maka bauta, kana azabtar da ita. Ta miƙe tana gyara ɗaurin zani, ta isa gaban Haidar ta miƙa masa hannu ta ce, bayan takardar sakinta, tunda ni na haɗa auren naku, sai ka je ka auri karuwan naka. Galala Haidar ke kallon ta kafin ya ce, wallahi wallahi ina son matata, ba zan iya sakinta ba. Aiko baka isa ba, sai ka sake ta dan ba za ta iya zama da kai ba, ɗan giya. Allah sa ma bata kunso cikin gaba. Abba da Mami kam kasa cewa komai suka yi. Mami banda hawaye babu abin da take, da ƙyar ta iya faɗin, Haidar, sakayyan da zaka mana kenan, irin tarbiyyan da muka maka kenan, dole ka saki Hanifa dan ba za ta ci gaba da zama da kai ba. Mami please kun min rai, wallahi ina son ta, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Har a lokacin kuka Hanifa take tana daɗa jin tsanar Haidar a cikin ranta. Abba kam jiki a sanye ya miƙe ya nufi samansa. Inna ta miƙe tana faɗin, ina za ka je Abubakar? Gwara ma ka dawo ka saka ɗanka ya sakar mun jikata, don ba za ta kuma kwana da aurensa a kanta ba. Abba kam bai ma san ma inna magana me take ba, har ya haye sama yana ganin bibbiyu. Ta ƙarasa ta ja hannu Hanifa ta ce, mu je mu wuce, zai biyo ki da receipt ɗinki. Fu suka wuce. Sosai mami ke kuka, Haidar ya ƙarasa zai riƙe kafarta, mami ta miƙe da sauri ta fice daga falon. Zama ya dirshan a wajen yana sheshekan kuka tamkar ɗan kaciya. Miƙewa Haidar yana fitowa sashin sai wuce ya ɗauko baƙin gilas ya saka a idonsa, daidai nan suka haɗu da Saif ya fito sashin baƙi. Wani mugun kallo Haidar ya watsa wa Saif kafin yake cewa, kai kuma shine har zaka tare da zauna, zaka je ka tare ka zauna wajen wancan ɗan iskan mutumin mai bin matan mutane ko? Dariya sai ya kunshe kafin ya ce, you supposed to thank him, he saved your wife. Anyway, wallahi he's a nice guy, very dude. Har ya faɗa mun jira yake ka sake ta ya au. Bai gama rufe baki ba Haidar ya ce, watch your mouth, kar ka sa na zubar maka da haƙora. Sai ya kama cikin sai yana dariya ce, goga na Hanifa ba da kanka a sare har fiba fa sai da kai tsaban soyayya. Haidar ya wata murmushi ya ce, yanzu zan je na same ta ta sallame shi daga gidan nan kafin ran ta ya ɓaci ko kuma ya kwana yana frog jump. Sai ya yi wata dariya ya ce, har ka gama kukan a kanta za ka koma mata hali ko? Ka san yanzu mun samo weak point ɗin soldier. Weak point ɗinka soldier. Ai ban san kana kuka ba sai da Hanifa ta ɓace.
Haidar murmushi ya ce, "Shi yasa ma na saka shade ɗin. Shi yasa ma na saka shades ɗin nan. Kar ta ga kamar na yi kuka ta raina ni. Kaga ai girma ya faɗi ko?" Sai ya ce, There you go again. Wallahi ka kuma tunzura ta ta gudu, zaka nemi mai nemo maka ita. Dan yanzu kan." Haidar ya ce, "Ai ta dawo kenan, ni da ita mun mutu raba." Sai na dare ya ce, "Ni zan wuce a sanar da su Hajiya so that they should worry. Should worry." Kai, sai yanzu na je minti 20 kuma ina gyangyaɗi. Kai. Haidar ya da kai ya ce sai mun yi waya kafin ya sa kai ya nufe sashen inna. Ya wani ɗaure fuska kamar ba shi ne yake magiya ɗazun gaban sa Abba ba. Inna na zaune a falo tana cin gyaɗa. Haidar ya shigo. Kallonsa ta yi galala ta ce, "Me haka? Kai kuma zaka wani shigo wa mutane babu sallama?" Bai ko kalle ta ba. Ya saka kai zai shige kuryan ɗakin. Miƙewa inna ta yi ta sha gabansa ta haɗe gidan sama da ƙasa ta ce, "Malam, na ce lafiya?" Cire shirt ɗin idonsa ya yi yana mata mugun kallo. Bata san ma yana ji da haushinta ba dama. Dariya ta ce, "To ka cire idon naka mana kawai, kaga sai ka huta. Ni dai ba za ka shige min ɗaki ba." Gajeren tsaki ya sannan ya juya kamar zai fice. Ta koma ta zauna tana sababi. Aiko tana zama Haidar ya ya shige ɗakin ya mai da ƙofa ya rufe. Nan fa inna ta soma faɗin, "Wallahi ba ka misa ka biyo ta ba, har nan ka dake ta baka isa ba. Za ka fito ne ka same ni, waye ne mai tsoron naka? To bindiga ma ya ci uwar shi. Kurin ƙarya, Allah ya sa a nan muka ga hawayenka, ashe ma ƙaryan jarumtanka kake." Hanifa da bata san ma da mutum a ɗakin ba, ta saka kai ta fito daga bathroom ɗaure da tawul a kirjinta, da alama ma wanka ta fito. Tana ganin sa ta razana ta juya da sauri za ta shiga bathroom. Finciko ta yi ta faɗo jikinsa, suna iya juyo ɗumin numfashin juna. Ya kokura mata ido bai san sanda ya cire shade ɗin idonsa ba. Shades, shade, gilas to, abun sakawa a ido. Ya cire ya shiga kallonta kamar ya haɗe ta, ganin ya ƙura wa ƙirjinta ido ya sa ta saurin kiciciyar ƙwace kanta tana faɗin, "Dalla malam ni ka sake ni." Tab, ka sake ni. To na sake ki, kin saku kenan. Matse ta ya cikin jikinsa ya ce, "Mawaye kike wa kika ce ma mahaukaci?" Ture sa ta shiga yi da iya ƙarfinta tana faɗin, "To ni dai kai nake? Ni ba da kai nake ba. Wai ma ina ruwanka da ni ne?" Bata ankara ba ta ji ya saka bin bakinsa cikin nata ya shiga kissing ɗinta. Sosai take ture shi, aikuwa ta haɗe haƙoranta gan ta gantsara masa wani cizo sannan ta kusa cire masa leɓɓan baki. Ai da sauri ya cire bakinsa sai da fatan bakinsa ta ƙara ja da ba daban. Kuma dama ya take jazar. Kallonta yake da mugun mamaki kafin ya ce, "Ki je ki sallami wannan ɗan iskan mutumin tun kan ranki ya ɓaci." Galala take kallon sa kafin ta ce, "Ba ɗan iska ba ne tun da aure yake sona. Sannan ba zai taɓa miƙa ni ga waɗanda wasu 'yan iska ba. Zai tsare ni ya kare mutuncina." Bata gama rufe baki ba Haidar ya buge bakin nata yana wuce yake faɗin, "A gabana kika ce da aure yake son ki, da auren ki a kaina? Kika sake gigin faɗa min makamancin wannan maganar sai kin raina kanki." Dogon tsaki ta ja ta ce, "To ai gani ne takardar saki na zaka bani ko?" Take jijiyoyin jikinsa suka tashi ya koma Aliyu Haidar ɗinsa zaki namiji. Yana mata mugun kallo ya ce, "Ki cire maganar saki tsakanin mu ni da ke. Babu saki a tsakanin mu har abada. Ni dai bana son ka, bana son ka." Buge bakinta ya kuma ya ce, "To waye ma mai son naki? Dan ma za a taimaka miki? Oho dai bana son taimakon. Na ce bana so ka sake ni, ai ba a dole. Idan kika sake furta kalmar saki nan wallahi za ki raina kanki." Ya faɗa ne yana matse ta cikin jikinsa. Na faɗa maka ka sallame ni. Na faɗa miki ki sallame mutumin nan kafin ranki ya ɓaci ko in ce ranku ya ɓaci duka.
Daga haka ya fice ya samu Inna zaune ta haɗa tagumi. Kallonsa ta yi kafin ta ce, "Jarababbe, duk jarabar ka haka za ka bar ta, dole ka sake ta." Ficewa ya bai ci mata komai ba. Hanifa yana fita ta shiga goge bakinta tana jan Allah ya isa ma sa mata baki dai a bakinta. Mugun banza, mai hali, mai hali, mai hali dama baya canzawa, azzalumi kawai. Dama nufinsa kenan a kanta, ya sa ya sauya mata kwanaki. Inna ce ta shigo tana faɗin, "Me ya miki kuma?" Tsaki ta ɗanyi ta ce, "Inna, dan Allah ki sa Abba ya sa ya Haidar ya sake ni, wallahi ko ganin sa bana sanyi." Inna ta ce, "Shakurumin ki, saki dole zai rubuta. Ni dai Allah sa baki da juna biyu. Kin ga daga kin gama idda sai mu sha biki ko da wannan loyan." Hanifa ta yatsa ne fuska ta kalli Inna Galala ta ce, "Ni bani da wani juna biyu, in ma juna biyar ne duk bani da shi, ni babu abun da ya taɓa shiga tsakanina da shi. Aure kuma ba yanzu zan ƙara ba, makaranta zan koma." Baki sake in nake kallon ta, wai babu abun da ya taɓa shiga tsakaninsu. Murmushi ta ce, "Ke, kin ga ya zo gidan gida. Kin ga ya zo gidan sauƙi, babu iddansa a kanki. Yana sake ki, ni dai ki auri loyan nan. Yana da hankali sosai. Fuskansa a sake kullum sai farai fari." Bata kowa cewa komai ba ta gama saka kayan jikinta. Ko da Sumi ta dawo daga school kamar za ta cinye Hanifa da murna. Hanifa ta ce, Ke wani course aka baki?" Sumi ta ce, "Mass education. Shema kuma information technology." Hanifa ta ce, "Kai, na muku murna wallahi. Sadi fa, yan ABU?" Sadi ta ce, "Microbiology take. Ni ma dai JAMB kawai zan sake na zan yi na koma school." Hanifa ta faɗa tana duba hand out ɗin Sumi. Sumi riƙo hannayen Hanifa ta ce, "Baby, baby sister, haƙiƙa you went through a lot of difficulties. Na san tunda jurewa kawai kike da halin ya Haidar saboda biyayya wasu abba ko? Allah ya saka miki da alkhairi ya baki ikon cin jarabawar ki. Well always be there for you. Karki mance. We all love you so much." Rungume ta ne fata ta ce, "Haka ne Sumi, na san kuna son ni, kuna so na, ni ma ina son ku. Mami da Abba bani da iyayen da suka fi su. Iyaye na haifata kawai suka yi, amma mami da Abba su ne komai na sani, kuma ƴan uwana masu ƙaunata." Sumi ta ce, "Haka ne, Allah ya shige mana gaba." "Amin," Hani ta amsa. Kafin ta ce, "Ya labarin abokin?" Sumi ta yi dariya ta ce, "Ɗan masani ana can ya kusa gamawa." Gidan duk babu daɗi, babu Shema, babu Sadi, babu ɗan masani. "At least yanzu na same ki." Hanifa tana dariya ta ce, "Indeed." Mami ce ta shigo tana faɗin, "Ku tashi ku haɗa abinci wa barista." Gaba ɗaya suka miƙe suna faɗin, "To mami." Tare suka shiga suka yi komai, sai murna da ganin junansu suke. Hanifa na riƙe da jug, Sumi na riƙe da tire, suka nufi sashin baƙi sai da suka yi knocking. Ya ba su izinin shigowa sannan suka shiga. Da murmushinsa suka gaisa. Hanifa ta yi introducing Sumi. Nan suka buge da hira da Sumi duk da ba wani surutu ne da ita ba. Hanifa ta ce, "Bari a kawo maka flask." Ya yi nodding kansa yana ajiye remote. Sumi ta miƙe da niyan binta sai juyo muryansa ta yi yana faɗin, "A ya za a bar guest shi kaɗai, gashi ba a yi serving ɗinsa ba." Murmushi Sumi ta yi ta dawo ta zauna tana faɗin, "Ai ban san cikin naka ba ne." Murmushi shi ma ya ce, "Aiko ya kamata ki sani tun da lissafi kike karantawa." Da mamakinta ta ɗago tana duban su ta ce, "How do you know?" Murmushi Samir yana ɗaga gira sama ya ce, "I just guess. Kin san na iya guessing. Gaskiya you guess right." Nan ta shiga zuba masa abinci a plate sai da ta kusan cikawa ya kwalalo ido yana kallon ta ya ce, "Ina zan kai wannan? Sai dai idan tare zaki zuba mana neto." Dariya ta ce, "Haba, ai na san lawyers da cin tsiya saboda su samu strength na defending clients ɗinsu." Dariya Samir ya ce, "Okay fine, but gaskiya ki rage yawan, ya yi min yawa." Kaɗan ta rage, ya langwaɓe kai ya ce, "Ki dai ƙara ragewa gaskiya ni." Sai da ta rage sau uku fa kafin ta ce, "Final, ba zan sake ragewa ba idan ba so kake na je na faɗawa mami ba."
Sai sannan ya ɗau filet ɗin yana ci suna hira. Wai shi ta yi ringing. Mummansa ce mai kira, da sauri ya ɗauka suka shiga gaisawa. Nan Amal ta karɓa ta soma masa shagwaba, ta fara damunsa ina mominta. Kallo Sumi yayi, jin Amal za ta dame shi ya sa ya miƙa wa Sumi wayan, ya ce ga ta nan ƙwaya ku gaisa. Sumi kam cikin rashin gane mai ma Samir ɗin yake nufi. Ta amshi wayan, Amal ta shiga zuba mata surutu. Wasu ta gane, wasu kuma ba ta ganewa. Mamma ce ta karɓi wayan ta soma gaisawa da Sumi. A zaton ta Hanifa ce. Sumi ta ce a'a, ba ita ba ce, 'yar ta ce Sumayya. Nan mamma suka gaisa sosai da Sumi. Ta ji 'yan gidan su Hanifa sun kwanta mata sosai a rai. Sumi ta miƙa wa Samir wayan bayan sun gama gaisawa. A daidai hanyar shiga sashin Mami ya haɗu da ita ɗauke da flask. Kallon ta yayi ya gane inda ta nufa. Tsare gabanta ya ce ina zaki je da flask? Cikin koyin kula ta ce baƙona ke da buƙata, ko da magana ne. Bai ce kuma ba ya sure ta ya azata ka faɗa, tana wutsil wutsil tana dukan bayansa da ɗayan hannun. Ina bai san ma tana yi ba, ya nufi sashinsa da ita. To ko dai daga nan Maiduguri za su je ban sani ba. Saboda haka ni na yi nan haka ina ta gyangyaɗi, ina ta gyangyaɗi. Nan haka nan yanzu Fatima Lagos ta dinga kira na a waya a wannan daren fa. Tana ce min tun ɗazun suna ta jira wallahi in tura wannan abun ban tura ba. Kin gani ko? Ina ta gyangyaɗi ni kuma. Ko da yake ma an ce za a maida ni American kwanan nan. Shikenan zan hau jirgin samaniya. Kenan na bar su wance da wance, su wane da wane, irin su Binanza. Nijar za mu kai shi. Iyakacin shi kai ba Nijar ba. Nijar ma ai akwai Sahara, akwai abin kallo. Kotono za mu kai shi. Iyakacin shi Kotono. Sai mun haɗu a littafi na gaba ko? Kun ga bacci nake ji tun ɗazun sai shirme nake, kun gagara ganewa. An tatsa ni a gaba sai na gama. Allah ba ku haƙuri. Mijin Hanifa, littafi na 14. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na 14.